Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana ko shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. In ba manta ba, na yi bayani sosai da sosai dangane da wato wannan CPI ɗin da za a gabatar da shi gobe, wanda already yanzu haka dukkanin wani trader yana nan ya shirya ma wannan CPI ɗin da za a gabatar da shi ƙarfe 1:30 na rana. Wanda na yi bayani sosai da sosai ga waɗanda suke suna bibiya na a koda yaushe. So abin da nake son ƙara yi mana tuni a kai shine wato CPI ɗin da za a yi shi gobe zai janyo wa kasuwa hautsinewar kasuwa, sannan zai janyo wa volatility yawa akan market. Zai zama da cewa da safe, wato a gobe kenan, za ku ringa ganin movement maybe yana ɗan yin ƙaranci saboda wato wannan fita wannan news da ake jiran a yi shi na da zarar US session ta buɗe. So wannan bayani da nake so in yi muku shine abin da ya kamata a ce ku fahimta. Shi wannan CPI ɗin, a duk lokacin da ya zo, in ya zo guda ukun nan, yawanci yakan yi driving ɗin markets, either crypto ne, forex ne da sauransu. Dukkanin kowane kalan market, duk wani abu da ya dealing da dollar yakan janyo wato yanayi na tashin tashina akan wato wannan abu. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da za ku ga cewa altcoins kamar irin su ƙananan coins da suke cikin irin su Binance za ku ga ba sa tashi, Bitcoin ne kawai yake appreciating. Wannan dalili shine saboda yanayin news ɗin da suke yawan fita daga America dangane da wato BTC da sauransu. Abin da yasa Bitcoin yake tashi shine yawancin holders ɗin da suke da BTC, waɗanda suke da well known kenan, mutane ne waɗanda kuma sannan many method of payment suna so su ringa amfani da wato cryptocurrency. So wannan ya janyo dalilin da yasa za ga yanayi na kasuwa na BTC shi kaɗai ke tashi, sauran altcoins kuma ba sa bin shi a baya. So sai mutum ya san menene news, ya san waɗannan abubuwan dangane da news, sannan zai iya gane me ma trading ya ƙunsa, sannan kuma ya abubuwan trading suke tafiya. So dukkan waɗannan abubuwan na zaro su ɗaya bayan ɗaya, na yi bayani akan A to Z forex class ɗina ga duk waɗanda suka yi participating, they already know about all these things. So dukkan waɗannan abubuwa na riga na yi bayanin su dalla dalla, wanda kuma wato gobe ne Wednesday, gobe ne za a yi wannan news ɗin. Wato ga wanda za su samu wannan bidiyo, maybe za ku same shi ne a wato goben, wato saboda yanayi na ina ɗauka ne a halin yanzu, wato which is Tuesday, yau Tuesday kenan ina ɗaukan wannan bidiyo ɗin. So insha Allah zan yi ƙoƙarin yin uploading ɗin shi a gobe, wanda time ɗin shine 1:30. To kun ga kenan a lokacin da nake muku wannan bidiyo, a 1:30 za a saki wannan news ɗin. So news ne wanda yawanci in muka duba yanzu rayuwa, irin idan muka duba irin gold, muka ga yanayin formation ɗin shi yadda yake tafiya, news ne wanda zai janyo wato a kasuwa ta yi picking direction ɗin da duk ta ga dama. So wannan abu ne wanda yake mai matuƙar kyau, abu ne wanda ya kamata a ce dama already mun riga mun sani da shi, mun san kuma yadda za mu biyo waɗannan abubuwa. So duk lokacin da aka yi trading CPI, abin da nake baka shawara shi da once it's that time, avoid the market. Sannan ya zama da cewa in kana holding position ne, let's say kana swing trader, kun san akwai waɗanda muke kira da swing trader, akwai waɗanda muke kira scalpers, akwai waɗanda muke kira intraday trader, wato day traders kenan. So dukkan waɗannan abubuwa su ma na yi bayanin su dalla dalla a cikin A to Z forex class ɗina da na gabatar. Amma kuma bari na muku briefly dangane da wato waɗannan abubuwa. Scalper shine wanda zai scalping ɗin market, let's say zai drawing ɗin support and resistance, zai drawing ɗin support and resistance, zai rinka amfani da waɗannan within short period of time, zai analyzing within one day, 4 hours, 1 hour, sai da 5 minutes to 15 minutes yana executing ɗin trade ɗin shi. So wannan mutumin shi muke kira da scalper. Zai scalping the market within 10 to 15 minutes, he will go out of the with profit or loss da abin da ya ɗauka. So sannan kuma abin da muke kira da day trader, shi day trader, he is a full time trader wanda a koda yaushe yana is on the chart, yana kallon wato wannan kasuwa, yana taking opportunity, zai lowering lot size ɗin shi. Sai yana da kaman $1000 account ɗin shi, zai lowering lot size ɗin shi da yawa, yana trading da 0.01 ko 0.02, in the sense of zai rinka trading with follow the trend. Kun gane? Zai rinka trading follow the trend, zai rinka mai take profit ya ɗauka a nan, ya ƙara neman wata pair ɗin, ya ƙara shiga kasuwa, ya samu opportunity ya ƙara shiga cikin wannan kasuwa. So wannan shi muke kira da day trader. Akwai kuma waɗanda muke kira da swing trader. Su swing trader shine za su yi analyzing ɗin market ne. Once they analyze the market, they predict the direction, za su sanya wato order ɗinsu. They will put the take profit at least kamar 300 pips ko 500 pips ko kuma 400 pips, sannan take profit ɗin zai zama kamar 1000 pips. Suna aiming cewa nan da kamar sati ɗaya ko nan da kwanaki kaza Wato wannan trade ɗin zai hitting target ɗin da suke bukata. Waɗannan su muke kira da swing traders. To waɗannan su karan kansu idan irin wannan news ya zo musu, sukan yi kokari ya zama na cewa idan suna cikin profit ne, sai moving stop loss ɗinsu into the point of wato entry point, ko kuma su ɗauki wani partial na cikin wato profit ɗinsu. Idan suka ɗauki wani partial a cikin profit ɗinsu, idan suka ga irin wannan news, saboda news ne wanda zai iya tafiya kamar 2 to 300 pips lokaci ɗaya. So kun ga once idan kana aiming kamar abin da zaka samu kamar 500 pips, kuma abu ya zo ya drop into 300 pips, kun ga ba karamin asara ya zama, wanda maybe kafin before it goes to that point inda ya baro zai ƙara ɗaukan ka another days kafin ya taking wannan position, ko kuma at that very moment da kasuwa ta zo wannan wajen, ta riga ta canza direction entirely, ta riga ta koma wato direction da take na wato wanda ta following na wato ainihin wannan news da ya gabato. So duk waɗannan abubuwa sai mutum ya san su. So a irin waɗannan lokuta za ga traders yawanci sukan yi moving stop loss into the entry point, ko kuma su taking partial profit, wato su ɗauki wani abu wanda zai zama su is tangible, za su yi withdraw ɗin shi. So irin wannan news idan ya fito, yawancin mutane sukan tsorata, kuma yawancin mutane sukan girgiza kan irin wannan. Wani already ya riga na analyzing din wannan news da lokacin da zai faru, kuma ya avoiding din duk wani abu da zai sa ya taba wato trade din shi a irin waɗannan lokuta. So wannan abu ne wanda yake mai matuƙar amfani, wanda yake a ce ya riga kun fahimta, kun gane. Dama abin da nake so in muku bayani kenan, you should take care of this news. Sannan abu na gaba da nake so in muku bayani shine, wato alhamdulillahi, a koda yaushe dai VIP din yana tafiya a yanda muke so, kuma yana tafiya a yanda muke buƙatar shi, wanda kamar yadda kuke gani a koda yaushe na sha faɗa muku cewa ba wai kawai ka zo ka shiga cikin forex market ba. Forex tana buƙatar haƙuri. Bayan da za ka yi ka zama mai kuɗi a lokaci ɗaya, dole ne sai ka yi haƙuri. Kuma bayan da za a yi ka zo da zari ka zama da cewa za ka rinka samun kuɗi. In na faɗa muku irin shekarun da na ɗauka before na fara samun wani abu akan forex ɗin, wani idan aka ce ba zai iya ba, zai ga is wasting of time. Kuma wannan kasuwa is changing of life ne. A kasuwa ce take canza wa mutum rayuwar shi gabaki ɗaya, saboda a duk duniya ne ni ban ga wata kasuwa wacce ta kai ta forex ba, dukkanin kasuwanni, saboda mutane yawanci sukan yi comparing wata kasuwa da akan forex. Duk babu wata kasuwa da take comparable to forex, saboda ita forex tana dealing ne da wato kamar mu ce yanayin halayya da kuma irin rayuwar da muke yi ta yau da kullum dangane da wato tafiyoyin harkokin wato wannan wato trading din. So dole ne zai zama da cewa kana da haƙuri, sannan ka shiga trade ka sani cewa you enter your trade with stop loss and take profit. So all you need to do is that ka bar wa Allah zaɓin shi, sannan kuma ka san cewa wato abin da kai kana kan rightful direction. So once you understand that, insha Allah za ku rinka samun kuɗi a cikin wato wannan kasuwanci. Kamar yadda kuke gani, 50 pips a reasonable amount of money. Yau idan kana trading with 0.01, already na bada 50 pips nan kusan so biyu. Kun ga wannan shine ɗazun. So kun ga ɗayan 50 pips da na bayar wanda na sa gashi nan TP hit, wato 50 pips. Kun ga in ka duba a 1936, ga entry namu na 1936.15, so 1931.15. Kun ga that's complete equivalent of 50 pips. So kun ga ga wanda yake amfani da 0.01 a yau kawai ya samu wato $10. $10 is a good amount of money. $10 kusan naira 7,000 ne a kuɗin Najeriya a halin yanzu, kuma ka zo da $50 ne ka samu $10. So this is dukkanin abubuwan da nake bayarwa dangane da wato yadda mutane su ringa yin trading ɗinsu. Idan baka da skills kuma sannan baka san me kake a trading ba, zai wahala ka ringa samun irin waɗannan kuɗaɗe a forex market. Na sha faɗa muku cewa sai ka zama mai haƙuri, kuma sannan ya zama da cewa kana neman ilimi. Ba yanda za a yi ka zo forex ka ce wai kai a wannan lokacin kake buƙata ka kuɗi. Kai understanding kuma ka ringa practicing demo. Demo zai sa ka zama professional. Demo idan kana yin shi, ka yi demo da kuɗin da iya su za ka iya kasa a cikin account ɗinka. Don't go beyond that. Kada ka ya zama da cewa ka fara yin demo account, ka sa dala 100,000, kana sa 10 standard lot size, sannan kana ganin kuɗin yana zuwa ma a kan dala 1,000 daga kasuwa ta yi moving. To tun da kai ba irin waɗannan kuɗin za ka sa ba, ka sa ko da za ka ringa ganin 2 dollar ne, 3 dollar is better. Duk waɗannan abubuwa ni na riga na yi su a baya, kuma na gane wato abin da mutane, abin da mentors ɗina suke faɗa min cewa kan na irin ga irin waɗannan abubuwan. Yanzu ne nake gane cewa suna faɗa min gaskiya, wanda kuma bai kamata a ce already dama na yi wannan abun ba. So yanzu gashi abin da na gane mai, kuma gashi ni ma ina baku shawara akan shi. Ko me za ka fara da shi, ka fara da with that amount. Idan ka fara da wannan abun, sai ka jira, ka tsaya, ka natsu, ka gani yaya profit ɗinka yake.
In kai growing da account ɗin ka ƙare kai growing, sai kai adopting ɗin wannan strategy da kake using ɗin shi, ka ci gaba da harkar ka na wato trading da Allah za ga you are profitable, sannan za ka rinka samun kuɗi sosai da sosai a cikin wannan market ɗin. Ya zama na cewa ka zamto mai haƙuri, sannan ya zama na cewa ka san me kake a kasuwa, zai matuƙar taimaka ma wajen ganin cewa wato kana samun alheri a ainihin wato wannan kasuwa. So dukkan waɗannan abubuwa, abinda nake so muku bayani ne akan su waɗanda they are very very important, musamman ma wannan news da na muku bayani. Lalle jama'a, ku kula da wato ainihin wato wannan news din a lokacin zai fita 1:30. Ku duba ku gani na rana. A daidai wannan lokacin ku tsaya ku kalli market ku gani, ku kalli gold, ku kalli dollar, ku kalli USD CAD, duk ku kalle sa irin waɗannan lokacin. Za ku ga irin movement ɗin da za su yi, za ku ga irin tafiyar da za su yi, za ku ga me za su baku a irin waɗannan lokacin. So abu ne wanda yake mai matuƙar amfani, abu ne wanda yake za ku ƙara samun knowledge, za ku ƙara samun wasu abubuwa dangane da dukkanin waɗannan abubuwa insha Allah. So insha Allah bidiyon nawa anan zai dakata. Waɗanda suke sababbi, kada su manta subscribe na wannan YouTube channel ta, sannan kuma su danna alamar ƙararrawa, sannan su yi mana likes a wato wannan bidiyo. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.